ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu almuru ne na daren Alhamis, daren 8 ko 9, daren 9 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447.
Daren 10 ne.
Daren 10 ne?
Eh, Talata na ɗaya ga wata.
To, daren 10, wanda ya daidai da nawa? 28 ga watan 1, shekara ta 2026 a lissafin kalandar Yahudu da Nasara. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna, wataƙila mu ce wa Ikhmadul Biɗa ko? To, alhamdulillah, wanda yanzu nake cewa Dr. Ahmad, yau shine rana na farko na shigowa na masallacin nan, dan ban taɓa shigowa ba sai yau, ta da cewa ni ɗan gida ne, eh, ko ba ko ne. Zai ja wani lokaci tunda lakcan na rana ɗaya muke so, mai ba ma so a yi a ce to ya kamata a sa wata rana a ƙarasa. Na biyu, shi Alƙur'ani mai girma, wataƙila daga nan sai mu karkare insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya mana muwafaka. Alƙur'ani bai da buƙatar tarifi, ba sai mun yi tarifin Alƙur'ani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda kowa ya sani, farkon abin da ya fara sauka, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo gidan Khadija cikin tsoro da firgita. Abubuwan da suka faru suka faru, aka ɗan dakatar na ɗan wani lokaci gajere, wani wahayi bai sauka ba, aka sake saukar masa ya ayyuhal mudaththir. Wayannan duk ana ɗaukan su cewa iqra ɗin nan da ita aka ba annabi annabta, ya ayyuhal mudaththir da ita aka ba shi manzanci. Daga bayan su ne sai kuma Alqur'ani ya ci gaba da sauka. To, irin saukar da Alqur'ani ya sauka, wanda waɗansu sun wahamta, wani abin da ya ɗauka shi wannan Alƙur'ani da ke hannunmu haka a dunkulensa haka ya zo shi, kamar yadda na ji wani ɗan shubha yake faɗa, wanda kuma wannan kaga in ya faɗa haka ya ƙaryata ma Alƙur'ani. Alƙur'ani bai sauka haka ba. Alƙur'ani ya sauka ne a hankali, aya ɗaya, aya biyu, aya uku, kai wani wuri ma bai kai aya ba, rabin aya. Su sahabbai abinda suke yi, annabi ya karanta musu, ya koya musu ayar da ta sauka, don shi ma sai an mar bayaninta, sannan shi ma ya musu bayani, ila ya koya musu har yadda za a yi aiki da ita. In wani ya san wata aya ta sauka, sannan har yanzu ya karanta musu, ya koya musu. Don haka ne daga ƙarshe sai manzon Allah ya ɗauki wasu sahabbai ɗaiɗaiku wanda su ne ake kiransu kuttabul wahayi, su suke rubuta masa abin da ya sauko na Alƙur'ani. In aya ta sauka, maza zai karanta musu, za su rubuta su ajiye. Da farko shi kansa manzon Allah, in ayar ta sauka, sai shi da kansa tukunna, sai Jibril ya laƙana masa, ya karanta, ya riƙe, sannan Allah ya bayyana masa bayanin ayar ko ma'anar ayar. Da haka bayanin ayar ma daga wajen Allah yake, kamar yadda za mu zo mu yi magana in mun zo magana kan hadisi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika Litakuna minal mundirin. Allah ya ce lallai shi wannan alqur'ani la tanzilu, sauƙaƙƙe ne nawa, sauƙarwa ce ta rabbil alamina, ubangijin talikai. Wa ya sauko da shi? Nazala bihi ruhul amin, ruhi mala'ika amintacce shi ya sauka da wannan alqur'ani, shi ya sauko da shi. Ya sauko da shi a takarda? A'a, haka ne ya sauko da shi da baki ya laƙana manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce ala qalbika, ya saukar da shi akan zuciyarka. Kaga wannan yana nuna ba takarda ba ce, saukar da shi ala qalbika, karanta akai annabi ya haddace. Yadda zaka gane haka, hadisin Aisha na kaifiyar wahayi, yadda Allah ta'ala yake wa manzon Allah wahayi, yadda Jibril yake zuwa masa da wahayi. Allah ya ce dalilin da ya sa muka saukar maka wannan alƙur'anin litakuna minal munzirin, don ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Da kaga an saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, dalilin me zai yi da shi? Shine yayi gargaɗi wa mutane, wa mutane wa'azi, ya karantar da mutane, ya musu wa'azi. Lokacin da Jibril yake saukarwa, Allah ya bayyana cewa idan Jibril ya zo, sau da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sauri, yakan yi sauri kafin Jibril ya gama masa wahayi, yakan yi sauri, watakila yana tunanin ko kuma yana tsoron kar ya manta, da haka yana ƙoƙarin ya yi ta ƙoƙari ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bihi, saboda me? Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Allah ya ce kar ka motsar da harshenka don kai gaggawa da shi wannan alqur'ani, haƙƙi ne a kayan mu tara maka shi. Alaina jam'ahu, jam'ahu aina? A takarda? A'a, jam'ahu a zuciyar manzon Allah, domin zuciya ita ce ma'adina ta hadda. Sannan Allah ya ce kuma haƙƙi ne a kayanka, a kayan mu maka bayaninsa, mu bayyana maka shi, mu bayyana maka ma'anoninsa, mu bayyana maka abin da muke nufi da shi. Shi yasa annabi shi ne kadai mai bayanin mai Allah yake nufi da aya, domin shi ma sai Allah ya mar bayani. Allah ya ce haƙƙi ne a kayan mu maka bayani. In an Jibril ya karanta ma ka riƙe, mun tara maka shi, to haƙƙi ne a kayan mu maka bayanin ayoyi, mu maka bayanin mai ke ciki na hukunce hukunce. Shi kuma annabi yayi wa jama'a bayani. Allah ya ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Sai kuma wata aya Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qablu an yuqda ilayka wahyu. Kaga wannan ma yana annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin gaggawa kafin Jibril ya kare masa wahayi, yana ƙoƙarin gaggawa ya faɗa ko ya karanta ko ya riƙe. Allah ya ce kar kai gaggawa. Sannan kuma sai Allah ya bayyana cewa wannan wahayin da ake yi wa annabi na wannan alqur'ani ba ka rana ɗaya Jibril ya zo karanta masa alqur'anin gaba ɗaya izo 60 ba. A'a, sai Allah ya ce kaɗan kaɗan. Mutanen Makka kokawa da suka yi, da tsokaci da suka yi, da naƙadi da suka yi, suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa qala. To kaga abinda aka saukar da shi kaɗan kaɗan a wancan lokacin, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba rubutu yake yi ba, baya rubutu. Allah ya faɗa haka: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu. Da haka balle ka ce in aka saukar masa da wahayi zai je ya rubuta ya aji, a baya rubutu. Amma su waye suke rubutu? Shine sahabbai. Ayan nan ta sauka, annabi ya koya musu, ya karanta musu, ya bayyana musu ma'ananta, sai wannan ya rubuta ya aji. Sannan masu kutabul wahayi ko masu rubuta wahayi, su kuma suna rubuta wannan, su wannan annabi ne ya saka su rubuta. Shi yasa masu kamar yadda Abu Dauda al-Tayalisi ya kawo cikin Musnad ɗinsa, su idan annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ya zo ya kawo masa aya, sai a wannan ruwaya ta Abu Dauda Wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, yana tambayar sa ne ya yake gane ko ya dai farkon sura da kuma ayoyi na tsakiya. Sai manzo Allah ya ce masa, idan Jibril ya zo, in sura sabuwar sura ne, farko ne, sai karanta masa bismillahir rahmanir rahim, sai kawo. To wannan shikenan ya san sabuwar sura ce. Idan ba sabuwar sura ba ne, bayyin bismillah. Dan idan ya karanta aya, annabi ya koya, an laƙana masa ita, sannan masu kutabul wahayi, annabi ya kirawa ne, sai ce masa wannan aya haɗa ta da aya kaza ko haɗa ta da wuri kaza, sai haɗa shi, sai je ya haɗa shi. Yasa jerin ayoyi, tartibin ayoyi daga wajen Allah ne da manzansa, yadda aka jera shi. Jerin surori kazalika, sunayen surori duka haka. Annabi yana sawa ana rubutawa, yau wannan aya ta sauka, gobe wannan aya ta sauka, jibi wannan aya ta sauka, haka. Shi yasa a cikin sahabbai ake cewa akwai wanda haddasu ta alqur'ani suna ana gama saukar da alqur'ani su ma suna gama haddace shi. Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, ya ce saukar da alƙur'anin nan kaɗan kaɗan, a cikinsa akwai fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodin da ya ambata, nuna wa mutane ko kai a yanzu za ka yi ɗaukan fa'idan, in za ka yi hadda ka yi shi kaɗan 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 kaɗan, kar ka yi shi da yawa. In za ka iya haddace shafi 10, to haddace 5, ka yi shi kaɗan kaɗan. Saboda da an haddace, da an zubo da shi gaba ɗaya, to da za a samu cunkoso, kila hadda zai wahala. Amma abin da yake saukowa, wannan ya haddace ya sauko, gobe ka haddace, jibi ka haddace, aka samu wasu daga ciki ana gama saukar da aya ta ƙarshe suna haddace ta, sun gama haddace Alƙur'ani. Alarammomi kenan. A cikin wannan saukarwar da bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai zama an samu abu biyu. Na ɗaya, a farkon al'amari sai Annabi ya ce in ya karanta Alƙur'ani a rubuta, amma bayanin da ya yi na hadisi kar a rubuta. Wannan ɗaya kenan. Idan mun ɗauke shi a hanyar da mafiya yawan malamai suka ɗauka cewa wannan hanin da ya yi, ya yi hani ne don jin tsoron kar a cakuɗa shi da Alƙur'ani, ba kowa ke bambancewa ba, don kar a cakuɗa sai Annabi ya hana, ya sa a keɓance rubutun Alƙur'ani tsalla shi kaɗai. Amma shi ma ba kowa aka hana ba, domin akwai irin su Abdullahi bin Amr bin al-As, yana rubuta kuma da izinin Annabi. Yana rubuta hadisi, ya rubuta Alƙur'ani, ya rubuta hadisi da izinin Annabi. Shi yasa za ka ga wanda zai ce maka hadisin Annabi shi ai ba a rubuta shi ba ma sai bayan shekara 100 ko 100 da wani abu bayan Annabi, wannan ƙarya yake. Duk hadisan Annabi tun yana raye an rubuta su, duka tun yana raye an rubuta su. Maganganun da yake yi, sahabbai suna nan suna yi, su Abdullahi dan Amru dan As yana nan yana rubuta. Shi yasa ma tulun tulun abin nan, buhu zan kira shi ne ko menene yake da shi a masallaci. Wannan su sai na Ali suna da sahifarsa, shi ma rubutu ne kuma hadisi ne a ciki. Ga suna ɗaiɗaikun sahabbai suna da shi, duk sun rubuta hadisin Annabi kamar yadda suka rubuta Alƙur'ani. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya karɓi rayuwarsa, sai aka samu rikici na 'yan ridda. Idan na ce 'yan ridda, shine su Tulaiha, Banu Hanifa da su wane ne, waɗanda dai suka ce su tun da Annabi dai shi Allah ya turo kuma shi ma ya mutu, shi kenan sun fasa addini. Su suna ganin bai kamata Annabi ya mutu ba, da haka sun fasa addini. To a daidai wannan lokacin, daga cikin yaƙuƙuka da aka yi, musamman irin na su Musailamatul Kazzab, wanda ya ci mutane masu yawan gaske, Ya ci mutane masu yawan gaske. Wannan ya sa komawa tunanin da yawa waɗanda aka kashe mahaddata Alƙur'ani ne. Don haka yanzu ya za a yi kada fa ya ƙuƙukan nan ya cinye mana mahaddata Alƙur'ani? Wannan shi ne karo na farko na cewa a tara Alƙur'anin wuri ɗaya. Sayyidina Abubakar wanda ya ɗauka ya ɗora wa wannan nauyin shine Zaid bin Thabit, wanda yake cewa ni wannan abin da aka ɗora min na yi, da an kallafa min ma in je in kinkimo, in cicciko dutsen Uhudu in ɗauko shi a ka, ya fi min sauƙi akan wannan nauyi da aka ɗora min. Zaid bin Sabit yanzu aiki ya same shi, ana so ya tara Alƙur'anin wuri ɗaya. Yana haddace da shi a zuciyarsa, amma yanzu abin da ya tashi shi ne bi duk sahabbai da suka rubuta ya tattaro. Za mu wajen tattara hadisi, duk irin tattara duk iri ɗaya ne. Duk wanda suka rubuta ayoyi maza ya tattaro, da waɗanda suka haddace su zo su a karanta, su karanta masa. Don haka da rubuce-rubuce na sahabbai na ayoyin da suka yi da waɗanda suka haddace, haka ya bi ya tattaro ya tara Alƙur'anin wuri ɗaya. Ina ga a lokacin da ya gama, sai da ya gama nema daga baya ya bar aya guda ɗaya, ya same ta wajen wani maulan Umar bin Khattabi, Umar bin Khattab ko dai wani daga cikinsu. Saboda haka da haka ne Zaid bin Sabit ya zo ya haɗa wannan Alƙur'anin, yanzu ya zama wuri ɗaya. Bayan wannan haɗawa da ya yi, rubutun sahabbai ba irin rubutun mu ba ne. Rubutun da suke yi wancan lokacin rubutu ne wanda kila sai an koya ba, amma duk da haka dai tunda dukkan su Larabawa sun san irin rubutunsu, ya zama suna iya karanta, kowa yana iya karantawa. To sai aka sake samun wata matsala. Abu ne sananne a wajen sahabbai, a wajen duk wanda yake karatu a yau, cewa lahajar Laraba ba lahaja ɗaya ba ne. Larabawa yadda suke kamar ƙabilu ne irin namu. Yanzu ba muna da Hausa, Hausa nawa muke da shi? Hausa 14 ne ko 14. A ce akwai Hausa bakwai, akwai banza bakwai. Mu Gombe banza bakwai ɗin ne ko Hausa bakwai ne? Eh, wace ce ɗaya muna a kai? To yanzu dan Allah, a Hausan nan kalmar da ba Sakkwace yake faɗa ba lallai ta Kano yake faɗa. Kila abin da ya faɗa sai ka gagara gane ma me yake nufi. Abin da Bakano ya faɗa sai ba Sakkwace ya ga cewa wannan ai ba ma magana ba ce, barkwanci ne kawai, ko kuma wani gwaranci ne kawai, dan bai da ma'ana. Shi a wajensa bai da ma'ana, amma wajen Bakano yana da ma'ana. Yaren Larabawa, kar mu shiga adabin Larabawa, suna da gidaje ƙabilu ƙabilu daban-daban daban-daban daban-daban, waɗanda waɗannan ƙabilun, lahajan ƙabilu ƙabilun nan, Allah subhanahu wa ta'ala da hikimarsa sai ya sanya Alƙur'ani ba da lahaja ɗaya ba, yana da lahaja daban-daban. Sai aka samu waɗansu lokacin da sahabbai suka watsu a garuruwa, za ka samu a ce musamman garuruwan da sahabbai suka yatsu da yawa, Makka ko ɗaya, Madina, Makka, Madina, Kufa, Basara, Sham, Yaman, Masar, waɗannan garuruwa dukansu sahabbai suna nan suna zaune, sun zazzauna a cikin garuruwan, kuma kowanne da ya je ya zauna yana karantar da Alƙur'ani. Sai zama yana karantar da Alƙur'ani ne da irin yadda Annabi ya koyar masa, shi ya ji daga Annabi.
Yana iya yiwa wani kuma yana koyarwa da irin yadda ya ji ko ba irin wannan kira'ar ba, tunda kowa ya sani kira'a abin nan abu magana ce shahararriya. Sai da na Umar tun annabi yana na ya taɓa kama wani saboda ya ji ya karanta Alƙur'ani, yana ganin wannan kuskure da ya ɓata Alƙur'ani, ya cakwame shi, kuma suka je wajen manzon Allah. Manzon Allah ya saka shi karanta, ya karanta, ya ce haka aka saukar da Alƙur'ani, kai ma Umar karanta. Ya karanta irin nasa, ya ce haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wannan bambancin lahajan wanda Alƙur'ani ya zo da shi fuskokin Larabawa da irin lahajarsu gaba ɗaya ya sa a lokacin nan an samu neman har ma a yaƙi da juna. Wannan ya sa Sayyidina Uthman ya sake bi ya ga cewa wannan Alƙur'anin da aka haɗa shi, a tattaro shi, a kawo shi, a dawo da shi. Aka dawo da shi saboda ya yi ya sake haɗawa kuma saboda a tare wannan saɓani-saɓani. Wannan shi ne haɗawa, kusan za mu iya cewa a lokacin sahabbai shi ne haɗawa ta ƙarshe, wanda shi ne wannan haɗawan shi ne Alƙur'anin da ke hannunmu. Illa iyaka da mu a nan ƙasar wanda ya shahara a hannunmu shi ne abin nan rubutun Warshi, daga baya Hafsu, yanzu kuma ba irin ƙira'ar da ma ba mu da ita yanzu. Kowanne muna da ita yanzu, kowanne muna da ita, bambance-bambancen ƙira'o'i duka kowanne muna da shi. In ka fahimci wannan, za ga cewa sahabban nan tun daga kan Sayyidina Abubakar har zuwa lokacin Sayyidina Uthman, abin da suka rubuta na Alkur'ani, wanda kowa wani ya rubuta gaba ɗaya, wani ya rubuta kaɗan, wani ya rubuta wancan, wani ya haddace gaba ɗaya, wani ya haddace, shi aka taro aka haɗa wannan Alkur'ani. Yadda kake ganin Alkur'ani jumlatan haka, to da wannan haɗawar aka yi shi. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka saukarwa da Alkur'ani, shi ko Allah ya ɗora wa bayanin Alkur'ani, sai zama duk saƙon da ke cikin Alkur'ani Annabi ya yi bayaninsa. Allah ya umarci dukkan masu imani su wa Annabi da'a, kamar yadda ya ce su wa Allah da'a: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Kaga yanzu lokacin da aka ce atiiu Allah wa atiiu rasula, atiiu Allah, ina maganar Allah take? Tana cikin Alqur'ani. Wa atiiu rasula, ina yake shi kuma? Wanda zaka ce yana cikin hadisi, yana cikin hadisi. Ina ka samu hadisin? Ta ina ya zo maka? Za mu zo mu yi bayanin sa nan gaba. Allah ya umarci masu imani gaba ɗaya cikin wannan Alƙur'anin. Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kaga ina ma atakum rasulu, ina yake? Shine cikin bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Don bayanan manzo Allah baya cikin wannan Alƙur'ani. Allah ya bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa daga cikin siffofin Annabi ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Kan halal yana bayyana mummuna, yana bayyana mai kyau. To halattawa da haramtawa Allah ne kaɗai mai haramta. Amma sifar Annabi anan sai Allah ya ce yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu at-tayyibat. Kuma ka ce at-tayyibat yana ɗauka ma'ana da yawa. Akwai tayyibat a cikin magana, akwai tayyibat a cikin abinci, akwai tayyibat haka za. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, manzon Allah yana haramta musu ne munana khaba'ith, khabith a magana, khabith a abinci, khabith duk dai. To kaga siffar nan, to yanzu ina tahalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani? Ina tahrimin sa? Ina at-tayyibat da manzon Allah ya haramta a cikin Alqur'ani? Karanta mun aya. Akwai? Kuma ga siffar Annabi ne, Allah ya siffanta shi da haka. Saboda haka ashe ina za mu samo shi? Za mu samo shi ne cikin da ayoyin nan suka sauka. Annabi a hammun abin da ya yi a cikin ayoyin a bayaninsu shine abubuwa guda huɗu.
Na ɗaya, a ce bayanin mujmal, akwai abin da Alƙur'ani ya dunkule, annabi ne zai yi bayani. Kuma a baya dai ayar bayan mun karanta cewa Allah ya ce summa inna alaina bayana. Shi kansa annabi bayanin Allah ne zai mar bayani. Shi yasa da yawa malamai idan suka zo maganan Alƙur'ani da hadisi sai su kira shi ce wahayai ne, wahayi guda biyu. Domin Alƙur'ani yadda yake wahayi, haka hadisi ma wahayi ne. Allah ya ce wa annabi mai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Shi annabi baya magana a bisa sarrai, ba raɗin kansa yake faɗa ba. Inda annabi yana faɗin raɗin kayansa, to da akwai lokacin da za a zo a yi masa tambaya da ba zai yi shiru ba. Kai, Aisha ma take cewa inda annabi raɗin kansa yake yi, ba bin wahayi yake ba, umarnin Allah yake bi ba, ba Allah ne yake saka shi ba, ya ce da akwai abubuwa da da yawa annabi ba zai faɗe su ba, saboda sun masa nauyi. A cikin su akwai matsalar auren Zainab bintu Jahsh, wanda ya yi wa annabi nauyi. Ya magana ta yi nauyi, ya fito ya faɗe ta, magana ta yi nauyi. Da raɗin kansa yake da ba zai yi ba, amma magana ce Allah ne subhanahu wata'ala, yana bin umarni ne na Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda Allah ya ce baya magana a bisa sarrai, idan aya ta sauka mujmala a dunkule, to bayanin ta Allah zai masa wahayi yadda zai bayanin ta. Sai manzon Allah ya bayyana sahabbai cewa nan ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, ga abin da Allah yake nufi. Wani lokaci yayi bayanin nan da magana, wani lokaci yayi bayanin nan a aikace, wani lokaci ma tambaya za a mara sai ba da amsa. Daga cikin abubuwan da Allah ya saukar mujmalan, dukkanin rukunan musulunci nan duk a cikin Alkur'ani a dunkule su: sallah, azumi, zakka, hajji, duk a dunkule Allah ya saukar da su. Dole ayoyin sallah yana buƙatar bayani, ayoyin azumi suna buƙatar bayani, ayoyin zakka suna buƙatar bayani, ayoyin hajji suna buƙatar bayani. Wa zai yi bayanin to? Wanda manzon Allah ne zai bayani. Shi kuma san ransa zai yi? A Allah ne zai bayyana masa. Allah zai masa wahayin bayanin da zai yi, ko kuma ga abin yadda yake. Ko kuma wani lokaci ma Jibrilu ya zo, Allah ya turo shi, zo je ka koya wa annabi. Ba akwai hadisin Aisha ba? Sallan nan da muke, annabi bayan Allah ya ce a yi, Jibrilu ne ya zo ya koya masa. Shi ne hadisin Aisha. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu ne ya sauko da asuba a lokacin sallah farko. Daga lokacin yayi, lokacin yana yi, sai Jibril ya sauko ya ce, ya Muhammad, tashi alwala, tashi mai sallah. Ya tashi kuma suka yi sallah raka'a biyu, suka yi sallama. Jibril ya tashi ya tafi sa, bai ce ma komai ba. A zahar muktari na farko, Jibril ya sauko ya ce, ya Muhammad, ya alwala mai sallah. Manzo Allah ya alwala, suka yi sallah raka'a biyu a zahar. Shikenan Jibril ya tafi sa ba bayani. La'asar lokacin farko ya sauko ya masa raka'a biyu, yana idarwa ya yi tafiya sa ba bayani. Rana tana faɗuwa, magariba, Jibril ya sauko, suka yi raka'a uku. Jibril ya tafi ba bayani. Can daidai sulusi na dare, Jibril ya sauko ya ce, ya Muhammad, ya alwala mai sallah. Shikenan suka yi sallah raka'a biyu, ya yi tafiyarsa. An yi sallah nawa? An yi guda biyar. Washe gari daidai lokacin da ya zo jiya, manzo Allah ya jira, sai Jibril bai zo ba, sai a ƙarshen lokacin ya zo. Sai ce ya lura mai sallah, sai raka'a biyu. A zahar ma sai ƙarshe suka yi raka'a biyu, la'asar ma sai ƙarshen lokaci suka yi raka'a biyu, magariba ya zo suka yi uku, isha'i ya zo suka yi biyu. To da zai koma sai ya ce, ya Muhammad, da wannan aka umarce ka, sallan nan za ka yi shi tsakanin lokutan nan guda biyu, haka za ka yi ta yi raka'a biyu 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 biyu. Abin nan magariba ce kawai mai raka'a uku. Kaga yanzu an koya wa annabi umarnin sallar a dunkule yana nan cikin Alkur'ani.
Amma Jibril ya zo ya koya masa a aikace ga yadda sallar take, ita ce wannan sallah. Domin shi Balarabe in kabar ka ce sallah a wada'il arabi, abinda ake nufi da sallah shine addu'a. Shi sa an ce kai wa Annabi salati, me salati? Addu'a. Shikenan. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce sai da manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina, sai ita azhar sai aka cika raka'a biyu, sai la'asar aka cike raka'a biyu, magariba aka bata ita wuturin nahar ne, sai isha'i aka cika raka'a biyu, sai asbahi kuma sai ta ce ita kuma sai aka sa tsawaita kira'a shine madadinta, sai a yi dogon karatu. Misali a ce raka'a na ɗaya a karanta Baƙara, na biyu sai a karanta Ali Imran. Eh, gari ya waye ba zai yi ba kenan. To misali a ce a karanta aya 60 zuwa 100, tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, aya 60 zuwa 100. To nan ma kaga yanzu ba za ku iya abin nan ba. Duk masallacin da yake aya 60 zuwa 100, ƙarshenta za a watse. Ko kwamiti su cire liman. Kaga eh, kwamiti su cire liman. Kaga akwai wani masallaci a can inda da muke yin Zadul Ma'ad. Akwai wanda suka tuna masallacin da muka faro shi je kada fari, amma lokacin ba Zadul Ma'ad muke, muna ga lokacin ko muna Umdatul Ahkam ne ko kuma muna Rijal wa Nisa Haula Rasul. Kwamitin masallacin sai suka taso suka same ni, ya kamata sun ga sun yi wa liman magana, sun yi wa liman magana yaƙi, ya kamata su same ni. Sallar asuban nan ba a idarwa sai gari ya waye. To nace musu ba damuwa, zai daina insha Allah. To ka gani, amma kuma asali da haka ne, in ka dubi siffar sahabi da ya faɗa, ya ce sallar asuba manzon Allah da duhun dare yake shiga masallacin Annabi, ba a ci balbal, ba fitila, ba tocilan, ba lantarki, ba komai, haka da duhu. Ce amma za a idar da sallah mutum yana iya gane kowa masallacin, gari ya waye. Haka yake yi. Ala ayi halin, to ka gani yanzu a aikace mujmal ne, amma Jibril ya zo ya koya masa a aikace ga bayanin sallar, wannan ita ce sallar. Kuma shi ma Annabi haka ya hau kan mimbari ya yi sallar, ya ce na hau kan mimbari na yi wannan ne domin ku ga yadda nake sallata kuma ku yi koyi da ni. Na biyu, wani lokaci aikin da abin nan bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wani lokaci za ka samu ayar ce mutlaqa, saboda haka tana da buƙatar ƙaidi. Kaga ƙaidin nan, bayanin ƙaidin nan, kowa aka bar shi zai yanki faɗi ne, kowa da an bar shi zai yanki faɗi ne. Amma sai Annabi shi da kansa Allah ya faɗa masa ga abin da ake nufi, sai Annabi ya faɗi ƙaidin, ga ƙaidin nan. Wani lokaci aya ce za ta zo amma tana buƙatar taksisi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana masa, shikenan Annabi sai bayanin taksisin ga abin da ake nufi, banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wani lokaci aya za ta zo da wani al'amari mubhami, kaga shi ma yana da buƙatar a fassara shi. Saboda haka duk waɗannan a ayoyin Alƙur'anin gaba ɗaya dukkaninsu tun daga Fatiha har Nasi, kowace aya ɗaya bayan ɗaya Annabi ya yi bayaninta. Annabi ya zauna a masallacinsa ya karantar da sahabbai. Sahabbai sun ɗauki wannan tafsirin da fassarar. Abdullahi dan Mas'udi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana 3 in 1 ne ko 4 in 1, ya ce ya karanta mana mu koyi ƙira'a, ya koya mana fassarar, ya koya mana ta ɗabi'in aiki da za mu yi da shi. Ya ce a lokaci ɗaya muna koyan abu uku gaba ɗaya.
Saboda haka lokacin da suka koya ɗin nan, waɗansu tun Annabi yana raye ya ɗauke su daga Madina ya tura su wasu garuruwa su je su karantar da mutane. Shi yasa idan kana so ka gane yadda aka tara Alƙur'anin da hadisin, sai ka bi makarantun sahabbai. Ka ɗauka ka ƙaddara yanzu ka kimanta a wajenka Annabi a wuri ɗaya yake karantar da su, amma sun yi graduation, wani an yi posting ɗinsa ya tafi wani wuri, shi ma ya buɗe makarantarsa can. Ba ɗalibai ne a can? Kaga ɗalibai za su zo su koya. Wanda ya tafi ɗin nan, ƙila an out ɗinsa da ya kwafa duk da su ya tafi, kuma wasu za su karɓa su kwafa, wasu zai karanta musu ne su yi su ma su rubuta, wasu kuma ba su ma zai yi su kwafa. Ɗaiɗaikun sahabbai ka je ga in ka bi malamai, ka bi wane ya zauna a gari kaza, ga irin sahifarsa, takardunsa, abin da ya rubuta, ga shi ɗaliban wurin su wane, su wane, su wane, su ne ɗalibansa, su ma sun kwafa ko sun koyi wannan abin da ya zo da shi, su koyi Alƙur'anin da ya koya daga Annabi, su koyi bayanin Alƙur'anin, wani ma hadda fiqhun wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Fiqhu kuma galibi fahimtar su ne, wanda su abin da ya fahimta daga bayanan Annabi da kuma ayoyin, shikenan sai karantar da shi. Wannan shi ne za ka ɗauka. Idan ka ɗauki wannan na ɗaya, bari mu ɗauki gari-gari. Ka ɗauko na farko, garin Makka. Garin Makka, makarantar Harami makaranta ce ta Abdullahi bin Abbas, musamman ma lokacin rigiman Abdulmalik da Abdullahi bin Zubair. Dan lokacin ne Abdullahi bin Abbas ya tare a Harami ya ci gaba da karanta su. A nan wurin Abdullahi dan Abbas abin da ya shahara yake karantarwa shi Alƙur'anin kansa da fassararsa, sannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma fiqhun hadisan. Ana abin da yake karantarwa kenan tsawon lokaci har ya mutu yana karantarsuwa. Saboda haka daga cikin jigajigan ɗalibansa wanda suka koyi wannan karatun nasa, suka gaji abubuwan da ya rubuto, suka gaje shi, daga cikinsa akwai Mujahid, wanda Ibn Taymiyyah ke ce maka idan tafsiri ya zo maka daga Mujahid to ka wadatu da shi. Mujahid sahabiwa ne, sahabiwa ne, sahabiwa ne, sai da lokacin na kana yin haka ne. Sahabiwa ne, sahabiwa ne. Mujahid sai da ya sauka 500, sauka 500. Saboda haka kuma ya ce duk saukar da ya sai ya samu wata fa'ida da da bai samu ba, ko ba daga sahabi ɗaya ba, sahabin nan, sahabin nan. Amma shi daga cikin waɗanda yana cikin manyan ɗalibai da suka koya daga Abdullahi ɗan Abbas. A ciki akwai Ata ibn Abi Rabi Araba. Ata'u babban ɗalibi ne na kusa da Abdullahi ɗan Abbas. Ya koyi Alƙur'anin da Abdullahi ɗan Abbas ya koya daga manzon Allah. Ya koyi fassaran tafsirin Alƙur'ani, fassaran Alƙur'ani, ya koyi hadisan manzon Allah, ya koyi fiqhun hadisan a wajen Abdullahi ɗan Abbas. Ya kuma karɓa daga rubutun da Annabi ya koya wasu Abdullahi ɗan Abbas, rubutun da ke hannunsa. Sannan akwai Tawus ibn Kaisana al-Yamani. Za a ga malamai shi suna, wasu suna saka shi a cikin kamar irin su Ibn Sa'ad, Muhammad bin Sa'ad cikin Tabaqatul Kubra, kamar irin su Imam Zahabi, duk suna saka shi cikin mutanen Yaman. Amma la'akari ne kamar Ibn al-Qayyim yana saka shi cikin mutanen Makka, la'akari ne da zamansa anan da zamansa anan. Ya zauna anan, zamansa anan. Amma dai shi ma ya yi khirrijin makarantar Abdullahi dan Abbas. Kar mu tsawaita tunda na ga wani yana nuna abin nan, bari mu shiga wani. Yanzu kaga Abdullahi dan Abbas Su Kaisana, su Mujahid, su Aba'u, da suka gama daga makarantarsa sun rubuta duk abin da ya koya musu, sannan su ma kuma sun zauna a makarantarsu. Su tun da za mu bi gari gari ne, ba sai mun faɗi makarantarsu ba da ɗaliban makarantarsu, musamman waɗanda muke yin Bukhari da Muslim da su a nan, sun sani cewa da mun ɗauko magana Abdullahi Abbas, Aqa'u ko abin nan Mujahid, sun san bayan su suwaye ɗaliban su wayannan cikin isnadinsu. Saboda haka su ma akwai ɗalibansu inda suka karantar, su ma ɗalibansu sun koya. Bayan ɗalibansu, ɗalibansu na baya su ne waɗanda suka zo lokacin da ake maganar cewa an tara hadisan, lokacin da ake cewa an tara hadisai. In ka tafi bayan Makka, sai ka je Madina. Madina, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa a Madina, amma waɗanda suka zauna dindindin harkar ilimi suke karantarwa su ne su Abdullahi bin Umara, Abdullahi Ibn Umara, Abdullahi bin Umar bin Khattab. Wannan su ne suka keɓe kayansu kawai harkan ilmantarwa. Da haka ba sa yin komai sai harkan karantarwa a Madina. Akwai Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit, kaga abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Abdullahi dan Umar kan ma shi a wajen sabai, ko daga cikin laƙabin da ake masa cikin sabai, imamun nasikh ne, imami ne na nasikh wal mansukh. Saboda haka ya koyi karatun Alkur'ani. Yana daga cikin, Abdullahi dan Umar yana daga cikin sahabbai wanda ake cewa sun fi kowa koyi da manzon Allah, masu tsananin koyi da manzon Allah. Abdullahi dan Umar, Zaid bin Sabit, a nan suka zauna a Madina suka yi ta karantarsuwa. A ciki su ma za mu ambaci ɗalibansu ko guda biyu ko uku. Ɗaliban Abdullahi ɗan Umar kuma ɗalibin Zaid bin Sabit ne, Sa'idu ibn al-Musayyib. Ko a kawai dai kaji an ce akhirul mutaqaddimina, ko suna cewa Sa'id bin Musayyib, ko suna cewa Sa'id bin Musayyab, amma baya so a ce Sa'id bin Musayyab ne, shi baya so. Baya so a ce masa Ibn al-Musayyab. Har ma dai ko dai abin nan ne yayi addu'a ga wanda ya ce masa Ibn al-Musayyab. Akwai Urwatu bin Zubair, Urwatu ibn Zubair. Urwatu bin Zubair, yanzu za mu ɗauki malamansa guda biyu. Ɗalibin Abdullahi ɗan Umar ne, ya fita a makarantar Abdullahi ɗan Umar. Sannan kuma Urwatu bin Zubair ɗalibin makarantar Aisha ne radiyallahu ta'ala anha. Duk cikin tabi'ai da kowa da kowa a duniya ba wanda ya fi Urwatu bin Zubair haddace hadisan Aisha. Sai da ya haddace hadisanta kam, ya dawo ta ƙara maimaita masa duk iya hadisai da ta ji daga Annabi, sai da ta karanta masa kam, ya zo ta maimaita masa, ya sake dawowa ya ci gaba da sake maimaitawa, sai da ya maimaita sau uku, ya dawo na huɗu ta kore shi. Ce ya ishe ka yanzu. Yana nan da rubutun hadisansa wanda ya ji daga Aisha, wanda Aisha ta ji daga manzon Allah. Kazalika Sa'id bin Musayyib. Sai ka zo a ƙaramin su wanda shi ya ji daga sahabbai, ya ji daga manyan tabi'ai, Ibn Shihab bin Zuhri, shi ma ɗalibin nan ne na Madina. Kaga Ibn Shihab bin Zuhri, tunda muka zo Ibn Shihab bin Zuhri, shi ake cewa ya tara hadisai ko? Shi ake cewa ya tara hadisai. To kazalika wayannan ɗaliban sahabbai ne, sahabban da suka halarci saukan Alƙur'ani, Alƙur'ani ya sauka, Annabi ya karanta musu, ya musu bayaninsa, ya koya musu shi, to ɗalibansu. To bayan nan mu je gari na gaba, shine Kufa. A garin Kufa, waɗanda suka karantar a garin Kufa, na ɗayansu akwai Aliyu bin Abi Talib.
Na biyunsa akwai Abdullahi bin Mas'ud, shi kan ma shi ne ya fi abin nan da yawa ko. Abdullahi bin Mas'ud kansa, shi kansa ɗaliban da suka fita daga Kuba a hannunsa irin su ne su Alkama, su Al-Aswad, su Masruqu. Ko Masruqu ya yi khirrijin Abdullahi dan Mas'ud da kuma khirrijin Aisha ne radiyallahu ta'ala. Su Shuraihul Qadi, su Ibrahimun Nakha'i, duk wayannan khirrijan makarantar Abdullahi dan Mas'ud ne. Suka koya, suka ɗauki duk abin da Abdullahi dan Mas'udi ya rubuto da wanda ya haddato daga manzon Allah suka koya. Mutanen Basara, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, Anas dan Maliki, su ne wanda mafi shaharan waɗanda suka zauna a Basara daga cikin sahabbai, suka tsaya su koyar da abin da annabi ya koyar da su. A cikin khirijansu Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirina, Muhammad ibn Sirin. Akwai Sham, akwai Mu'azu bin Jabal, ya zauna a Sham ya karantar da mutane. Akwai Ubadatu bin Samit, akwai Abu Darda'i, wanda ɗalibansu wanda dai aka fi ya fi abin nan ɗinsu shine Abu Idris al-Khawlani, su Raja'u bin Haiwa. Sannan sai babban malami Al-Auza'i, Abdurrahman Al-Auza'i. Akwai mutanen Yaman, akwai mutanen Masar. Mutanen Yaman, Amr bin al-As, baba Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda shi wani lokaci ana iya cewa Abdullahi bin Amr bin As din ma yana tare da shi, amma dai Abdullahi bin Amr bin As yana Madina. Shi tunda ba kowa muka ce za mu faɗi makarantarsa ba, za mu faɗi ɗaiɗaiku ne don ba zai yi kowanne mu tara su gaba ɗaya ba. Akwai irin su Yazid bin Habib, akwai irin su Lais bin Sa'ad, wannan duk yan makarantar Abdullahi dan Amr dan As. To idan muka dan mu dan takaita nan mu haɗa shi, waɗannan makaranti, garuruwan da sahabbai suka zauna suka ɗauko karatu na Alƙur'ani da karatu na bayanin wannan ayoyin Alƙur'ani, shine hadisan manzon Allah a daga waɗannan garuruwan, shine lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zo yana khalifa, sai ya tura Ibn Hazm, ya ce ka duba duk abin da sahabbai suka bari na ilimi, wannan rubuce-rubucen nasu, abin da suka rubuto, duk ka tara shi wuri guda. Saboda haka a wannan lokacin abin da aka yi shine bibiyan wannan rubutun sahabbai, wanda in ka bi hadisi za ka dinga kana karanta hadisi, za ka dinga karanta cewa wannan an ɗauko daga takardar rubutun wane, wannan wane ma yana da sahifarsa, wane ma yana da sahifa. Sahifar nan ba wani abu ba ne, abin da suka ji da annabi suka rubutu. Saboda haka a wannan lokacin da ake magana Umar bin Abdulaziz, ba fa wani abu ne aka kirkiro ba da ake cewa suna cewa sunnar ma babu ita sai lokacin Umar bin Abdulaziz, ba gaskiya ba ne wannan. Duk sahabban nan inda suka zauna da inda suka karantar, rubutun da suka yi na maganganun annabi shine aka ce a tara shi. Kamar yadda lokacin Sayyidina Abubakar, Zaid bin Sabiti ya bi rubutun da suka yi na Alkur'ani ya taro shi ya haɗa shi wuri guda, haka shi ma na aka ce a bi shi a tara shi wuri ɗaya. Bayan an tara shi ko bayan tara shi ne, sai kuma malaman wannan lokaci ko malaman bayan wannan lokacin su kuma su bi su yi tasnifi, shine suka wallafa shi littattafai littattafai. Su Imam Malik gashi nan da Muwadda ya tsaya rubuta shi. Sa zaka yanzu misali da Imam Malik da yake Madina, in ka ɗauko hadisansa wanda ya ɗauko daga makarantar Abdullahi dan Umar, sai ka ga ya ɗauko ya ta hanyar wa ta baya wajen misali da kan Abdullahi dan Umar ma mun manta babban ɗalibinsa Nafi'u. Nafi'u ɗalibinsa ne, maulansa ne, ya fi kowa lazamta Abdullahi dan Umar. Domin misali Abdullahi dan Umar, Nafi'u, Nafi'u kuma Imamu Malik yana cikin ɗalibansa. Kaga yaya shi kuma Imamu Malik sai ya rubuta shi a Muwadda.
Ina magana cewa haka kawai lokacin aka rubuta? Wannan shi ake cewa isnadi. Duk wanda kaga ya rubuta a lokacin, ka ɗauko magana Abdullahi bin Mubarak cewa abin al-isnadu min ad-dini, samu lana rijalakum. Kowa ya zo, in ka zo ka ce haddasana ko kuma ka ce qala rasulullah, sai a ce a ina ka samu? Kai dai kai zamani da annabi ba, faɗa mana a wace makaranta ka karanto. Bari ku ga aikin malaman hadisi. Idan ka zo ka ce misali a makarantar Imamu Malik ka koyi wannan hadisi, malaman hadisi sai su tsaya su kalli makarantar Imamu Malik a Madina kenan, sai tsaya su kalli kai me sunanka, sunanka wani. Shi sa ake maganan mawalid da wafayat na malamai. Yaushe aka haife ka? Yaushe aka haife ka a makarantar Imam Malik? Yaushe aka haife ka? Dan su gane shekarunka tukunna. Ka je makarantar? In ka je makarantar kuwa, a lokacin makarantar Imam Malik, Malik yana nan lokacin? Sannan a je a bincika ɗaliban Imam Malik guda nawa ne, akwai ka? In sunan da ka kira akwai mai wannan sunan? In ka an ambaci shekarun aihuwarka, shekarun aihuwarka a wannan shekarar Imam Malik yana nan? In baya nan a shekarun aihuwarka, kafin a haife ka ma kila ya mutu, to baka ji daga wajensa ba. To sai su ce mai wannan akwai inqita'u sanad, da haka ya zama da'ifi, an samu inqita'u sanad don baka samu Imam Malik ba. A ka samu Imam Malik din, amma an duba cikin ɗaliban Imam Malik kaf ba mai wannan sunan. Kaga yaya kenan? Mutum ne ya ce a 2025 ya yi karatu a jami'ar Gombe. A wannan faculty? Ya ce Islamic study. Aka je faculty gaba ɗaya, ya ba da sunansa. Aka je faculty gaba ɗaya, ba wannan sunan. A shekarar nan da aka yi ba wannan sunan. A ce watakila ya wahamta ne dai, a duba 2024 mana. Ka gani, a duba babu. Wannan shine ake cewa isnadi ya yanke, ko kuma ka ji malaman hadisi sun ce ba a san shi ba, ko kuma ka faɗi abin da an bi ɗaliban gaba ɗaya Imamu Malik ba su san wannan maganar ba, ya za a karɓe ta? Saboda haka shi sa malaman hadisi suke da tsanani. Ba taɓa yin wani abu na ilimi wanda aka yi tsanani wajen bin diddigi ba kamar isnadin hadisi. Imamu Malik kuma babu ruwan malamin hadisi, malaman hadisi babu ruwansu da cewa kai babba ne ko kai waye, faɗi isnadin ko kai waye. Ai akwai imamai, sai Imamu Malik imamai, amma Imamu Malik ne zai faɗi hadisi a ce to daga wa? Daga wa? Ta mubalaga ce, ya ce da'if, don mubalaga ce. Ah, me yasa da'if? Kamar Imamu Malik a ce da'if, eh, da'if mubalaga ce. Me yasa Imamu Malik bai ambaci a wajen waye koya ba? Bai ambaci ta hanyar wane ne magana ta iso shi ba. Shi kenan ya ce da'if kawai, ko malaman hadisi ba za su karɓa ba. To Imamu Malik ne, eh, makarantarsa ne, an bincika kam sai aka same ka. Amma to kai ba a Madina kake ba, yaushe ka je wannan garin? Kaga a cikin ma wannan isnadin fa akwai bin kwakwafi. Yanzu yaushe ka je wannan garin? Imamu Malik ɗin ya karantar da matsalan nan a shekara kaza ne, sai aka samu kai a wannan shekarar baka wurin, sai har yanzu a ja mata jan layi, domin tun da baka nan, eh, an yadda ka je majalisar Imam Malik ka yi karatu, amma a wannan shekarar da Imam Malik ya karantar da wannan baka nan lokaci. Dole faru da wani ne daga cikin ɗalibin na majalisinmu da muke na safe, sai ya buɗe karantar da Sahihul Bukhari. Da aka zo a maganan, ya yi wani abu dai wanda ake ɗan tuhumarsa a kayan wannan. Cikin irin haka sai ya ce ai ya gama Sahihul Bukhari ne a majalisinmu. Allah ya sa sai maganan sai ta iso majalisin. Na ɗaya tukunna sai ni na ce ni ban san shi ba, shi ni ban san shi ba. Sai a cikin majalisar sai aka samu waɗansu suka ce lallai akwai lokacin da ya fara zuwa jifa jifa yana zuwa.
To kaga wajen malaman hadisi ba za wancan maganar da ya fa sai ta rushe shi, ba za a ƙara karɓar maganarsa ba. Na biyu, sai kai tsaye daga baya ma aka zo a tambaye ni, sai na ce wasu, to ai da ya ce ya gama Bukhari a nan, mu majalisin har yanzu muna Bukhari ba mu gama ba. To ya za a yi kenan? Yanzu yin isnadi ne, ya isnadinsa? Sai da haka jama'a, yadda malamai suka bi, kowaye ya ce annabi ya ce, sai ya faɗi wajen waye ya ji, a bincika. Yanzu wannan ya ce daga majalisar Imamu Malik ne, an bincika an samu eh haka ne, kuma an bincika an ga eh haka ne, sai a ce to Imamu Malik din kuma shi kuma daga ina ya samu? Shi ma Imamu Malik ya faɗa, in an bincika an tabbatar, shi kuma wanda ya koya wa Imamu Malik shi daga ina, haka kai zuwa ga sahabi. Shi kuma sahabi fa shi ya ji daga manzon Allah, shi ma shi ya ji daga manzon Allah. A'a, ai abin da ya faru shi ma, saboda dai sahabbai dukansu adilai ne, amma shi ma yana nan marfu'i ne, amma dai irsali ne na sahabbai, don haka babu komai. Saboda me? Saboda su ma sahabbai akwai sahabin da zai faɗi magana ya ce daga annabi, amma lokacin da annabi ya karantar baya nan, labudda a ce ko dai wani sahabin da ya faɗa masa. To kaga wannan irsali ne wanda malamai ba sa damuwa da shi. Bayan su Maliki sun yi rubutu, su kuma abin nan irin su Abu Dawud Tayalisi, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda suka yi masanid, wanda tsarin rubutunsu na hadisi su suka bi shi sunayen sahabbai, sahabbin nan, abubuwan da ya karantar da kuma ɗalibansa, ta hanyar wane, ta hanyar wane, ta hanyar wane, har zuwa kan shi wanda ya rubuta littafin. Wannan su ne masu masanada, da su da ma'ajim da sauransu dai suka suna sunaye suke bi. Amma sai Imamu Malik sai suka yi shi a babin fiqh, babi babi na fiqh. Cikin su wanda suka ruwaito Muwadda daga Imamu Malik suna nan da yawa, amma dai mu nan mu waɗanda muke karanta ta Yahaya bin Yahaya ne, Al-Laisi Al-Andalusi, wanda ake kiransa Shehun Naisabur, ita ce tafi shahara nan. Bayan su Maliki, su Imam Bukhari suka zo, su kuma da suka zo suka yi Bukhari sai wani abu biyu. Na ɗaya, ya yi shi a babi babin fiqihu. Bayan babi babin fiqihu, sannan kuma ya dora wa kansa ya taƙaitu akan sahihi. Da haka ya bi ya gama littafinsa, ɗalibansa suka ruwaito daga wajensa. Shi ma ruwayar da take wajenmu mafiya yawa yanzu ita ce ruwayan Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf bin Matar al-Firabri, wanda wannan ya ji Bukhari, Sahihul Bukhari, daga bakin Imam Bukhari har sau ya je a garin su Firabri, sannan kuma ya je a garin Bukhara, garin su Imam Bukhari. Da haka ya rubuta Sahihul Bukhari, ya ruwaito mana shi da sauran dai misalai. Kada na tsawata. Minti nawa ya tsawara ya ce? Ai, mun wuce kenan ma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To alhamdulillah, to a taƙaice wannan shine abin da za mu yi wani lokaci can, ba yanzu na ce za mu ci gaba, sai mu ɗora mu yi maganar shubuhohin da ke cikin ilimin hadisi da kuma amsa a kayansu. Amma kafin nan zan yi wata magana wanda ta shafi, tunda na yi misali Bukhari dan eh to bari mu gama. A Imam Bukhari, tunda na yi misali da shi, saboda yanzu dukan wanda suke a wannan zamanin wanda suke inkari sun fi zagin Bukhari da zagin Muslim. Saboda me? Saboda iyayen gidansu wanda suke, duk da wannan tarihi ne shi ma muka ɗauka masu yawa, irin su Ahmad Khan, wanda shi ya fara wannan, Sayyid Ahmad Khan, wanda ya rayuwa ya mutu 1874 ne ko 77 kazalika, wanda shi ya fara inkari, yana ganin cewa ya kamata dai a ce duk wani abu da za a yi na shari'a iya Alƙur'ani, ba ruwansa da hadisi. To misali da zan bayar nake so na taɓa kan Muslim shine saboda na ga wani kwanan nan wanda yake nuna jahilcinsa akan hadisi, jahilcinsa ma musamman akan littafin Sahih Muslim. Imam Muslim Littafinsa shi na hadisi ne. Imam Bukhari littafinsa na fiqh ne, shi yasa yi shi babin fiqh fiqh, hadisan su ne dalilansa. Amma Muslim littafinsa littafi ne na hadisi, shi yasa ma ya fi tsari na hadda a hadisi. Wanda ya ɗauko Sahihu Muslim yake cewa ga a fihiras wa fihiras da Allah ya yi kitabul babul juma'a, kuma ya kawo hadisi ana cewa ba babin juma'a. Kaga wannan kuskure, kaga bai san ma Muslim ba. Ai wannan babi babi da aka yi a Sahih Muslim, Imam Muslim ma bai san da shi ba kwata kwata. Imam Muslim bai san da shi. Imam Muslim ya yi littafin sa ne babu babi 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 babi, daga baya aka yi shi. Su Imam Nawawi suka yi wannan babi babin da kake gani, suka bi hadisan su ga cewa wannan kaza da kaza ne, sai su masa babi daidai da fiqhun hadisan wancan ma su ba shi ba. Balle har ma wani yana cewa wai ai ga Muslim ɗin nan yayi babul juma'a, yayi kawo hadisi, ana cewa wai ba sallar juma'a ba ne. Dan me zai wannan? Wannan bai san ma Muslim ba, kwata kwata bai san Muslim ba. Saboda haka, ala ayi halin dai, a bisa takaitawa za mu takaita a nan insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu wani lokaci, a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To wanda lokaci? Rana ita yau ba za mu taɓa karatu ba ita. Yau ma mun taɓa shi ake. A namu dai mu.
Dan gaba na da muhimmanci.
To yanzu dai.
Yawwa. Akwai wanda ya faɗi a ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu ƙarshen wannan majalisi a zama na ɗaya insha Allah. Yawwa, saboda da na kalli dama maudu'in da aka ba malam, topic ɗin topic ne mai faɗin gaske. Shi yasa gaskiya da gangan na kina sai da shi. Duk lokacin da ya yi minti 40 ake nuna min saura minti kaza, na ce ai bai ma fara komai ba. Yasa an midiya yau ba musu ladabi ba. Ai sun yi haƙuri, ba tafsiri ba ne ba. To hakikatul amri, wannan maudu'in da malam ya ɗauko akwai buƙatar a karisa shi. Kuma kun ga Ramadan za mu shiga, a inda da lafiya za a yi hutu karatuttuka. Don mun nemi alfarman malam, rana a yau za a ci gaba da wannan karatu. Allah ya mu da lafiya. Ɗaliban malam, muna roƙon alfarma a wurinku da Allah ya haƙuri. Muna cikin zamanin da ake attacking hadisi ne, ake kai masa hare-hare, to ta irin wannan hanyar ne ake warware shi. Yanzu kaga maganar da malam ya na maganar Muslim, cewar shi bai littafin da babi babi ba. Ina jin 99% da mutane a da suke nan ba su taɓa jin wannan magana. Haka ne ko ba haka ba? To kaga yanzu masu zagin Muslim din ba su ma san wannan magana. To kai da baka ma fahimci littafin ba, kuma kana so ka sauƙi abin da ke ciki. Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske malam da wannan abin da aka karantar da mu. Karatun babu taliki, za mu rufe na an yi zama na ɗaya. In Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, za a yi zama na biyu insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.